Wa maghfari bihi rod alaihi ne ku. Alaihi salatullahi summa salamu wa yashfa'u fi fa wa khairu waji. Alaihi salatullahi summa salamu biha yasdafini fawqa kulli nazi. Alaihi salatullahi summa salamu wa alin wa ashabin wa kulli zaw. Alaihi min al-abd al-khadim tahiyatun tafuqu taha kullu fuhu lifi. Alaihi salatullahi, nan za mu tashi ko?
عليه صلاة الله
Yace alaihi salatullahi summa salamuhu, ya ce ka nisantar da maƙiyana, ka nisantar da su, wa kulla safihi, da dukkanin wanda yake wawa, wanda zai mun wauta a cikin sha'anin addini na Ubangiji, to ka nisantar da ni, ka nisantar da shi.
تبعد أعدائي وكل هو سلاحي، نعم، هو سلاحي
Yake cewa shine fa makamina, wa hawa saifi, shine takobina, shine kwarkwalina, da saifu da silahu da shi mugfaru mai ake da su?
ومغفري.
Ai kariya ake da su.
نعم.
Shi silahi wato kariya kake da shi in maki ya kusanto ka kai mar suka. Shi ma takobi haka, shi ma faru kwalkwali hular kwano kenan, sanya ta kake aka domin ta kare kanka daga cutuwa. Ma'ana to shi duk manzan Allah shine kariyata. Yawwa, manzan Allah shine kariyata, ina tare da annabi, to da manzan Allah, in ina tare da annabi ba abin da zai same ni. In ka fake gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko menene ya ganka ya ƙyale ka. Na'am.
نعم.
Bihi rudda an wanda da albarkan manzan Allah ne aka juyar min da wato kulle-kullen nan na dukkanin wanda yake masani, wanda yake masani na shi kulle-kullen, to da albarkan manzan Allah aka juyar min da shi.
يرد عني مكر كل فقيه. عليه صلاة الله ثم سلامه.
Kuma za ga shi sa za ga duk addu'o'in da Shehu yayi sai ga Allah ya amsa masa. Yawwa, yanzu ko a nan ƙasar yadda ake ba mu labari, akwai shekarar da wato an ce a nan ƙasar sai da aka haɗa baki aka hana ma Shehu shigowa wannan ƙasar. Amma dukkan wanda suka yi ƙulle-ƙullen da ka ba, duk Allah ya zo ya shafe su. Daga baya aka kafa sabuwar gwamnati, aka zo, to shikenan sai aka ce aka samu wasu security, aka ce a tura su can Kaulaha a je a binciki shi malamin nan da yake zuwa ƙasar. Shi ɗaya yana zuwa ma ya je da niyyar binciken sai ya zama babban almajirin Shehu. Shine MD Yusuf. Haka aka ce sai zama babban almajirin Shehu, bawan Allah mala, ya zama ya fana'i kuma cikin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. To haka in ka duba dukkanin addu'o'in da Shehu a cikin diwani sai ga Allah ya bashi. Yawa, duk in ka duba su tun daga farko zuwa ƙarshe akwai addu'o'i da irin addu'o'in da ya ga 'ya'yansa masu albarka, duk sai ga Allah ba ya sha 'ya'yan masu albarka. Yawa, mu je.
نعم. ويشفع فينا فهو
Alayhi salatu lillahi summa salamu wa fina, manzo Allah yana yi mana alfarma, mu ci alfarman manzon Allah, ya alfarma a cikin mu. Fa wa khairu wajihi, shine fiyayyen dukkanin mai alfarma.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
In ba a nemi alfarman manzo Allah ba, alfarmar wa za a nema? Sallallahu alaihi wasallam, alfarma annabi a nan za a nema. Allah ya sa mu ci alfarmar manzon Allah duniya da lahira.
آمين.
Allah ya ba mu alfarma annabi. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Alayhi salatu lillahi summa salamuhu biha, da albarkacin wannan salati yasdafini, manzo Allah ya zama ya zaɓe ni saman dukkanin wani tsarkakakke, ya zama na hau kansa. Sai kaga Allah ya masa haka. Yawwa, duk inda ya je sai kaga wanda suka taƙiyai malamai masu wanda ake ganin su ƙololuwa cikin ilimi da tsoron Allah, sai ga su ne almajiransa. Yanzu ko a nan ƙasar abin da muka gani kenan. Yawwa, lokacin da Shehu ya zo wannan ƙasa tamu, za ka ga manya-manyan malaman ƙasar nan da ake ji da su, irin su Shehu Sani Kafin Gane, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Mai Hula, in ka shiga ƙasar Zaria irin Shehu Abdulkadir Zaria, irin su Shehu Yahuza Zaria, manyan bijimayen malamai mala. Amma dukkanin su suka zama almajiran Shehu, wanda ana cewa Shehu Yahuza Zaria, dufa irin iliminsa, irin iliminsa. Da Shehu Hadi ya zo suka haɗu da Shehu Hadi, ba a dai sami yadda ake so ba.
Ya aika wa Shehu, ya ce gani babban malamin Najeriya mun haɗu da shi. Shehu ya ce a turo mana shi. Yana ya tafi Kaulaha. An ce yana zuwa Kaulaha da suka haɗu da Shehu, da ya dawo, an ce in an zo an zauna ana zaman ilimi, in ya numfasa sai ya ce laula Shehu Ibrahim la mitna kuffara. Ya ce da ba don Shehu ba, ya ce wallahi da na ganin da mun mutu ma kafirai. Ya zo ya nuna yadda za a fahimci annabi, a fahimci manzon Allah. Sai ka kai ƙololuwa cikin ma'arufa da ilimi, in ka je sai ga ashe ma kai baka san komai ban ka je gabansa. Da Allah ya amsa mu addu'arsa da ya hasafi ni fauqa kulli nazihi. Allah ba mu albarkacinsa. Na'am.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحابه وكل
Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salati ya zamo da alu da kuma a sahabban manzon Allah duk a cikin salatin, wa kullu zawihi da dukkanin ahalinsa duk shiga cikin salatin.
عليه من العبد الخديم تهية.
Tahiyyatun, gaisuwa ta fuku ta hayar kulli, wadda ta fifici gaisuwa kowa, alayhi ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min al-abdul khadimi, daga bawa wanda yake khadimi bara, wato kololuwar mukami a ce ka zama kai baran annabi ne. Shi san aka ce manzo Allah kuma sai ga kuma ba a zancen kowa. Duk yadda za a zancen wasu bayan Allah, a zancen wulayar wani, a zo a zancen annabawa, a zancen rusulu, ana zancen annabi kuma, to kuma shi kenan kuma an je kololuwa, ba a magana kowa kuma in aka ce annabi. Saboda kowa in ya zo gaban manzon Allah ƙasa ne, shi ne sama. To dan an ce manzon Allah ba a daidaita shi da kowa, shi sai kamar yadda na faɗa sai dai a haɗa shi da Allah. Ya ce wallahu wa rasuluhu man yuɗi rasula faqad ada Allah. Shi sai dai ka haɗa shi da Allah, amma in ka ce annabi to kowa sai dai ya zama bara, hadimi, mai nema, mai neman a wannan hadarar sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce gaisuwar ta zamo fuhuli fihi, baki da baki, ma'ana daga shine daga bakinsa zuwa bakinsa gaisuwar. Shine can da yake cewa alaika salatin minka na hawaka sayyidi, salati ya tabbata gare shi, amma salatin minka daga gare ka, na hawaka kuma zuwa gare ka. Ma'ana mu ba mun gajiya ga barin yin salatin manzala, shi zai na ibanci shi gurin yin salatin, shi yasa salatin ya tabbata gare shi, amma minka na hawaka, daga gare shi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama. To duk irin wannan zauƙin ba a fahimci shi ba sai albarkacin Shehu Ibrahim. Yawa yawancin magabata da irin wannan zauƙi da ake zauƙin da fahimtar lamarin annabi da irin yadda ake suyar manzon Allah, da yawa auliya wa Allah bai buɗe musu wannan sirrin ba sai albarkacin Shehu. Yan ka taɓa jin wanda ya ce alaika salatu minka na hawaka sayyidi? Ai ba ka taɓa ji ba. Ko maka ji ka ce tafi ta hayal kullu fuhu fihi salat, ita gaisuwar ba daga gare shi ba, daga shugaba zuwa shugaba. Kai ka taɓa jin irin wannan zauƙin sai albarkacin Shehu Ibrahim. To abin da su rijalin nan suka gani suka gigita a kansa kenan. Yanzu ko mai kuɗi ne yana ji da kuɗi mala, ana faɗarsa ko duk Afirka ko wane ne, in ya ga wani kuma ba sai ga shi almajiri ba ne, sai kuma ya faɗi yana kuma neman. To haka ne ga su manyan bayan Allah ma da suka gan shi da an fahimci sirrin annaba a nan mala sallallahu alaihi wasallama. To Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ta'yidi, Allah ya ƙara fatahi.
Amin.
Wannan makaranta tamu Allah ya ƙara mata albarka.
Amin.
Mai da shi ke addu'a wannan karatuttuka Allah ya zaunar da su a zuciyarmu.
Amin. Amin.
Wannan haƙiƙoƙi na tasawufi na haƙiƙa da ake faɗa, Ubangiji Allah ba mu iko, sa ya zauna a zuciyarmu, ikon kwatantawa.
Amin. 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 Amin.
Shehu ya rubuta a littafinsa al-ilmu yahtimu bil amal.
Na'am.
Ilimi da an yi shi to kuma magana yake ina aiki.
Na'am.
Amma in aka yi aiki akwai.
Na sha'anin cewa da yawa wanda yake suke baƙaƙe, baƙi ba shi baƙin fata ba shi Allah yake dubawa ba. La yanzuru ila suwarikum. Halifa ya kawo misalai misalai daban-daban. To shine na ce to kaga ai mu ma misalin da muka gani, ka duba zuwan Shehu Madina. Abul Hussein ya gaya mana ya ce tun da yake bai taɓa ganin garin baƙaƙe ma bai taɓa zuwa ba. Amma idan shehi ya zo Madina to aikin da yake kaf ya tsaya, yanzu hidimar shehi ake yi kuma. Ko ba haka aka yi ba? Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, in ya ji magana shehi sai ya fashe da kuka. Balarabe ne tsantsa, ce ba abin da nake so irin in ganni na zo Najeriya, na zo na ziyarce ka. Kuma ka duba abin mamaki, ba zuwa aka yi aka gayyato shi ko a'a, shi ne da kansa ya ga lamarin Allah ya zo gurin Shehu. Irinsu irinsu daban-daban daban-daban suna da yawa. Saboda taƙawa, tsoron Allah. Akwai wani abu da na taɓa gaya wa 'yan uwa da muka shiga filin farfajiyar filin masallacin Madina. Bayan Shehu an yi ziyara, wani balarabe ya taho ya taho, yana ganin shehi sai ya durƙusa ya kifa kansa akan cinyarsa, ya dinga kuka, ya dinga kuka, kuma yana tashi sai ya tafiyarsa. Kaga tsoron Allah ne wannan, taƙawa da aiki da abin da aka sani ɗin. Su abin da su rijalu suka fifici mutanen duniya kenan. Ko ƙaƙa suka san abu to suna aiki da shi. Kaga abubuwan da ake faɗa na sadar da zumunta, Shehu ba a daina wannan abin a ƙafa ba sai lokacin da dainawa ta zama dole sai an daina. Amma rana irin ta Alhamis in aka fita a je a gaida wannan, a gaida wannan, a gaida wannan, in akwai kuɗin da ake da akwai a ɗauko a bayar, a fita a tafi nan har rana ta ɗaga sosai sannan a da gida. Juma'a ma haka. Sannan da an zo kuma a yi wanka a shirya a sa turare kuma a tafi masallacin Juma'a. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda rayuwarsu babban makaranta ce a gare mu. Babban makaranta ce da ka kwaikwayi wannan, shi sa iƙitida'i da annabi ba abin da ya fi shi, ba abin da ya fi shi. Ka yi abu da manzo Allah yake cewa innamal a'malu binniyati. To ka sa a ranka cewa yanzu abin nan da nake yi ba dan kaina nake yi ba, dan manzon Allah ya izini a yi ne. To a nan gurin yanzu wani huwiya kama an ɗauke ta, yanzu da sirrin Allah kake tasarrufi. Amma aka sai ka kama abu ne mai sauƙi. Allah ya saka musu da alkhairi. Halifa Allah ƙara masa taimako, Allah ƙara masa fatahi. Wannan zawiya Allah ƙara mata albarka. Duk abin ƙi Allah kawo da zawiyan nan. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan hanyar da shehun ya ban mu. Allah kuma ya ƙara mana sabati akai. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da shehi ya yi mana wasiya ya ce kar mu damu da duniya. Allah kaka sa duniya ta ruɗe mu. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.